Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban jamhuriya, shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isuwa, ranar yau ɗin nan ya halarci taron koli na shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci mambobin ƙungiyar tarayyar Afirka, Union Africaine. Taron wanda aka gabatar ta hanyar hikimar vision conference ya ba shugabannin ƙasashen na Afirka damar tattaunawa akan muhimman zantutuka da dama da suka hada da duba magana cutar coronavirus, musamman illolin da ta jawo ma tattalin arzikin nahiyar Afirka, da kuma zancen haɓaka ciniki da kasuwanci tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar ta tarayyar Afirka. Bisu Bubakar ya haɗa mana wannan rahoto domin ƙarin bayani dangane wannan taro.
To an buɗe wannan taron ne dai da addu'a zuwa ga duk lahirin 'ya'yan Afirka waɗanda suka rasu ta dalilin cutar coronavirus, ko in ce COVID-19, tun bullowar ita cutar kawo yanzu. Wannan taro da shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka a ƙarƙashin ƙungiyar nan tasu ta tarayyar Afirka suka gudanar a bidiyo na yanar gizo ya mai da hankali ne akan matakan yaƙi da ita wannan cuta ta coronavirus da kuma ire-iren illolin da ta haifar akan harkokin tattalin arzikin ƙasashenmu. Ta yaya za mu daure mu ƙalubalanci matsalolin da ta haifar ga baki ɗaya? Sannan kuma ta yaya za mu musanyar fasahohi na kokowa da ita wannan cuta? Waɗannan su ne manya-manyan tambayoyin da shugabannin ƙasashen na nahiyar Afirka suka tattauna a kansu a wannan taron domin magance matsalolin gabaki ɗaya ba tare da an ware wata ƙasa ko guda ba daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka. Kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan hali ne a ranar 1 ga watan Janairu nan da ya gabata na wannan shekara ta 2021 aka so mazartar da aikin tsarin nan na ZLECAf mai buɗe kasuwanci bai ɗaya tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka. A game da inda aka kwana dangance da shi wannan tsari da kuma zartar da shi, shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka mai barin gado, cewa da Cyril Ramaphosa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, cewa ya yi kasuwar bai ɗaya ta ZLECAf wata muhimmiyar dama ce ga ƙasashen nahiyar Afirka ta haɓakar da tattalin arzikinsu. Sannan kuma ya ce sakamakon nasarorin da aka cimma akan wannan tsari wani muhimmin ƙoƙari ne da kuma jajircewar da shugaban ƙasar Nijar Alhaji Issoufou Mahamadou ya yi domin tabbatar da haka. Daga nasa ɓangare, sabon jagora na ita wannan ƙungiya ta tarayyar Afirka, cewa da Felix Tshisekedi, shugaban ƙasar Demokradiyyar Congo, shi ma ya yi yabo zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Alhaji Isuhu Muhammadu tare da kuma jinjina mai yawa a game da irin ƙoƙarin da ya nuna domin tabbatar da shi wannan tsari na ZLECAf, kafin ya nuna irin farin cikinsa na ganin cewa kawo yanzu ƙasashen nahiyar Afirka sun soma magana da yawu ɗaya, tsinkaye ɗaya, domin shawo kan matsalolinsu gaba ɗaya tare da tafiyar da al'amuransu na tattalin arziki kafaɗa da kafaɗa. Daga nasa ɓangare, shugaban kwamitin zartarwa na ƙungiyar ta tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad cewa ya yi bai kamata ba a ce matsalolin annobar cutar coronavirus sun karkatar da babban gurin da ƙasashen nahiyar Afirka suke da shi na ƙoƙarin magance matsalar yaƙe-yaƙe a cikin ƙasashenmu. Musa Faki Muhammad ya ce matsalar ta'addanci da kuma rashin isasshen abinci ga 'ya'yan Afirka ta dalilin canje-canjen yanayi su ne suka fi cancanta shugabannin ƙasashen na nahiyar Afirka su mai da hankali a kansu. Saboda ta wannan hanya kawai ne 'ya'yan Afirka za su iya samun damar taka rawar gani a cikin sha'anin tattalin arzikin ƙasashen da kuma kyautata halin rayuwarsu. Sabon shugaban da aka naɗa domin jagorantar ita wannan ƙungiyar tarayyar Afirka, cewa da Felix Tshisekedi na ƙasar Demokradiyyar Congo, ya ce ababen da ke da muhimmanci a yau waɗanda za su mai da hankali a kansu na daga cikinsu maganar raya al'adu masu kyau na 'ya'yan Afirka, domin ta wannan hanya kuma al'ummar Afirka za ta iya taka rawar gani sosai wajen kula da bunƙasar tattalin arzikinta da kuma magance rikita-rikita na yaƙe-yaƙe ko ta'addanci waɗanda ke ci muna tuwo a ƙwarya a wannan zamani.
Game da shirye-shiryen da ake yi na zaɓen shugaban kasa zagaye na biyu da za a yi idan Allah yarda a ranar 21 ga wannan watan na Fabrairu da muke ciki a ko ina cikin faɗin ƙasar nan. A ranar yau ɗin nan hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci CENI ta shirya wata ganawa da ta hada da 'yan siyasa domin ci gaba da tattaunawa akan muhimman matakan da suka wajaba ƙara ɗauka don kauce ma duk waɗansu kurakuran da ka iya kawo cikas ga gudanar da zaɓen. Nan ma mu sake tuntuɓar Bizu Bubakar domin ƙarin bayani.
Tun ƙwabiyin fara wannan taro dai, shugaban hukumar zaɓe mai 'yancin kanta ta ƙasa CENI, cewa da Maitre Issaka Souna ne, ya soma da fashin baki akan yadda aka gudanar da zaɓuɓɓuka waɗanda suka gabata a nan ƙasar.
Kama daga zaɓen wakilan ƙananan hukumomi da na 'yan majalisar dokoki zuwa ga zaɓen shugabancin ƙasa zagaye na farko. Maitre Issaka Souna ya yi bayani akan sakamakon waɗannan zaɓuɓɓuka ga baki ɗaya kafin ya taɓo zancen kurakuran da aka ci karo da su a cikin tahiyar tsarin zaɓen da ma ranar zaɓe. Daga nan sai aka ba da dama ga mahalarta shi wannan taro, cewa da wakilan jam'iyyun siyasa daban-daban na ɓangaren rinjaye da na adawa da kuma 'yan baruwanmu, inda kowannensu ya yi bayani akan irin yadda suke kallon tsarin wannan zaɓe da ya gabata a Nijar da sakamakonsa da kuma irin yadda suke buƙatar a kawo gyara domin kyautata zaɓe mai zuwa.
Wanga abin da CENI, hukumar zaɓe ta yi, sai in jinjina mata, tunda ta ba mu dama mu a matsayinmu na 'yan adawa mu samu teburi bisa kan muke iya kawo koke-kokenmu bisa kan abin da muka gani a lokacin da an je zaɓe zagaye na farko da na majalisu. Kenan yau sun ba mu damar mu zo mu gaya musu abin da muka gani, kuma mu nemo a kawo sauyi a cikin gudanar da harkokin zaɓe, domin kun san za mu tunkari zagaye na biyu 21 ga watan Fabrairu insha Allah. Ga zagaye na farko akwai kurakurai da yawa da muka gani, kaman mutanen da CENI ke turawa a cikin gundumomi ko kuma jihohin Niger, wata rana ba su da cikakken kimiyya na bisa kan harkokin zaɓe. Na biyu, akwai ranhunan zaɓe da sai a je a ga babu tsaro. Kenan shi yasa wa'ansu abubuwa sun ka afku, wanda sun ka hada da kwace-kwacen akwatunan zaɓe ko kuma a yi ruhunan zaɓe a dage su da nan da ya kamata a yi su.
Tun gana ta yau mun haɗa musu abin da muka gani. Kaga an samu matsalar bulletin ƙwarai duka zaɓen ga da aka sai kaga ƙarhe 4 ko ƙarhe 5 na marice, zaɓe da ya kamata ya kai ƙarhe 7, a ce sa'an nan babu bulletin. Kasan in babu bulletin kuma ga mutane tsaye, an hana ma ɗan ƙasa ya yi abin shi. Wannan mun jayi hankalinsu. Wasu président kin CENI communal ba su san ba ma ko ne code électoral. A kire su a ce ga matsala, sai ga sun abin kaga su ƙi yi bisa ga mandat. Mu mun ga président kin CENI kin da ya ƙi signer bisa ga mandat parti na su yi délégué. In ba kai signer ba, shine ga sanin wanga dan parti ne ya zo ya zamna cikin bureau. In ka ƙi signer, kowa na iya zakwa kenan ya yi zama. Kaga duka irin waɗannan abu shine mun kaɗan faɗa musu ɗan kurakuran da an ka samu na su samu su gyara, ko yanzu waɗanda suka iya gyara, ko waɗanda za a dibin dokar ta zaɓe a sake mata huska, don kodin lokaci ƙasarmu ta za mu ƙara gaba bisa ga zaɓe na nagari.
Lalle zaɓen da an kai wancan da ya wuce, kai ya zan na conseiller ne, ya zan na député ne, ya zan na présidentiel ne, mun ga matsaloli da sun ka kawo zaɓen nan. An yi kuskure ciki da yawa, don saboda kun ga wanda ake ce ma bulletin nul shine zaɓen da bai yi ba, ya yi yawa ƙwarai, ya yi yawa ƙwarai, wajen 80,000 da wani abu zaɓe an ka ɓata, an ce bai yi kyau ba. To lalle ko babu mai zuwa zaɓe a ce zaɓen shi bai yi kyau ba. Don saboda haka mun ka ce to ya kamata CENI ta diba, don saboda mi ya kawo wannan matsaloli, rishin horo na kirki da ba a ba 'yan bureau na vote ba, ba a ba su horon kirki ba wanda zai sa aikin nan ya zan aiki kwararre, aiki mai kyau. Don saboda haka mun kai kira ga CENI, mun ka ce to lalle horon nan ya kamata yanzu a ba da shi ga zuwa duk 'yan bureau de vote, duka 'yan bureau masu aiki cikin bureau, ya zan président ne, ya zan secrétaire ne, ya zan censeur ne, ya kamata a ba su horon kirki wanda zai sa irin matsalolin nan a kiyaye da su don vote din kowa ya kyau. Sannan bayan haka mun kira ga CENI kuma sensibilisation ta ba da ƙarfi gare shi. Lalle ba ita ɗaya ke sensibilisation ba, parti politique ma suna sensibilisation, ya kamata su yi sensibilisation militant don saboda in an ta wurin vote ɗin nan ka a bata vote.
Bisa ga yadda aka samu canza yawu sosai da sosai a wannan taro na yau, sannan kuma aka samu fahimtar juna tsakanin 'yan siyasa na kowane ɓangare da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa mai 'yancin kanta CENI, to ba shakka za a samu kyaukyawan sauyi a nan gaba a cikin sha'anin tsare-tsaren zaɓuɓɓuka a Nijar. Gyara kayanka ba zai taɓa zama sabke mu raba ba, in ji Hausawa.
Duk da game da zancen zaɓen shugaban kasan zagaye na biyu da za a gudana a ranar 21 ga wannan watan na Fabrairu a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, jam'iyyar Nijerana wacce ta tsaida Alhaji Dr. Abdallah Suleiman a matsayin ɗan takaranta a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na farko, to a ranar yau ita ma ta bi sahu na marama ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Muhammad Bazoum baya a zaɓen shugaban ƙasan zagaye na biyu da za a gudana idan Allah yarda a ranar 21 ga wannan watan. Jam'iyyar ta Nijerana ta tabbatar da matsayin nata ne a ranar yau ɗin nan cikin wata sanarwa da ta fitar a nan birnin Yamai. Ɗaya daga cikin shugabanninta ya yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da maye-mayen dalilansu na bin ɗan takara na jam'iyyar PNDS Tarayya.
Abin da ya sa yau Niger en avant muka zo muka kero Niger en avant don mu kawo canji ne a cikin siyasar Niger. Don kayan muke hara bayan élection présidentielle a premier tour, mun shiga cikin wani ƙungiya na parti da goma, na candidat da goma mai suna ACC, Alliance des candidats pour le changement. Abun da kawo mu Alliance na ACC don mu gaggama ƙarhinmu, mu sa mu yi magana mai ƙarhi. Muka ce kuma dole ne mu saurare candidat biyu wanda suka wuce premier tour, shine Alhaji Muhammad Bazoum da Alhaji Muhammad Usman. Mu saurare abun da suka kirkiro ma zuwa cin gaban ƙasar Nijar. Don muka gama da su, muka gamu da su duka, muka saurari kowane cikin su, muka gani bayan nazari mu mai gyara mu wanda program kin shi da namu kamar mutum guda ya rubuta su, shine Alhaji Muhammad Bazoum. Don shi yasa yau muka yi kiran ga militant kinmu da militant kinmu su fito da ƙarhi su zo mu yi declaration kinmu mai nuna cewa muna goyon bayan candidat na PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum. Menene yasa muka tai wannan abu? Dan mun gani program nashi yadda na hada shi da namu daidai ne. Paske canji shike so shi kawo cikin Nijar.
Duk dai game da zancen zaɓen shugaban kasan zagaye na biyu, jam'iyyar PNDS Tarayya reshen jihar Dosso ta shirya wani gagarumin taron gangami a ranar yau ɗin nan a garin Koran Kasa da ke cikin gundumar Boboye a jihar ta Doso. Shirya wannan taron gangami wanda sakatare janar na jam'iyyar ta PNDS Tarayya Hasumi Masa'udu ya shirya da daga cikin shirye-shiryen da ake yi na tada magoya baya daga barci domin tunkarar zaɓen shugaban kasan zagaye na biyu da za a gudana idan Allah yarda a ranar 21 ga wannan watan na Fabrairu da muke ciki. Mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa ƙungiyar Yalanta ta mata masu sarrafa albasa ta shirya wata gayyar shara, wannan ko domin kawo ta gudunmuwa ga ƙoƙarin da ake yi na tsaftace birnin Yamai. Na Zainabu Amadu ta haɗa mana rahoto dangane da wannan zance.
Tsafta cikon addinin Musulunci ce. A nazarin da ƙungiyar matan sarrafa albasa a cikin zamani da ake ce mata Yalanta suka yi shine shirya gayyar shara a yau da safe a babban titin da ke tashi daga Zabarkan zuwa Lise Kwara. Mata da dama ne suka amsa wannan goron gayyata da suka zo da fifi kuma suka taimaka a wajen shara da rihe ramummuka tare da taimakon ma'aikatar tsafta ta da'irar komin ta uku. Madam Mustapha Kadiri Hajiya Mariyat Garba ita ce jagorar ƙungiyar sarrafa albasa da ake ce ma Yalanta. Ta bayyana mana makasudin shirya wannan gayyar shara.
Ƙungiyarmu ana ce mata Fifan Yalanta, mata da suka ƙunshi aikin albasa da saida ta komai da kai ke da albasa kai har mai kinta mun yana iya zuwa shi shiga ƙungiyar. Don shi mun ka ce wagga hanya kowa ya sa hanyar ga akwai ramu bisa kai, in ana yi kaman damana hanyar akwai ramu, hanya ba ta biyuwa. Saboda shi ne mun ka ce yau mu zo mu ga da ƙungiyar mu, mu ga hanyar mu gyara ta. To mun zo wajen gyaran an yi ma Allah godiya, amma mun tai komin turuwa mun haɗa musu, mun yi takarda, sun ka ce mini kaya da za su bani suna yi mini aiki duk da za mu yi. Ga ya share babban abun ga dai kun ka gaji kuma kuna nan kuna gani don makwabtan da adda kwai wuraren da mun haɗa musu. Kuna ga mata waɗanda suke nan suna aiki, kayan aikin da gashi nan sun ka ƙasa ana nan bashewar.
A albarkacin wannan tsari na gayyar shara da wannan ƙungiya ta Yalanta ta kirayo, ta samu goyon baya 100% zuwa ga mazan unguwa da ma mata.
Yayin da shugaban ƙungiyar sarrafa ko mu ce bunƙasa noman albasa a Afirka, Alhaji Mustapha Kadiri, ya yi tsokaki akan halin ko in kula na al'umma.
To kiran da nake ma 'yan Nijar, don Allah don Annabi, mu bar jiran komi sai meri ta yi, mu bar jiran komi sai gwamnati ya yi. Gwamnati bai iya yin komi. A kawo ƙasa a zube, kai mai kanti bakin hanya ka kama a baje sai ka ruhe ran nan ma ran ruhewa ka ta yakka ka ɓace. To irin waɗannan abubuwan gaskiya ba su da fa'ida ga gina ƙasa. Kuma in an ka zabura sai kowa ya ce ɗan Nijar na, kowa ya ce ɗan ƙasa na. To ga ɗan ƙasa ainihin na ba wannan nationalite ba, wagga ita ce nationalite. Ka gani bakin ƙofa ka an zaka ana aiki, ka aje aikin da ka kai ka zo, mutum ya ga ana aiki na ƙasa ya to ya sa hannun shi ya sa ƙarfin shi, ba tambashi kuɗi ba, ba tambashi kudula ba, ya zo ya yi tsaye a gyara garinsu. Don wagga hanyar gyaran ta wallahi échangeur na gare mu.
Da fatan sauran ƙungiyoyin mata za su yi koyi da su na ganin cewa sun dafawa gwamnati da aikin tsabtace gari a tsarinsu na Niamey Nyala. Hakan zai kawo ƙarshen lalacewar hanyoyi da yi ramu ga kuma taruwar ruwan sama a lokacin damana, sannan zai kawo ƙarshen cunkoson dauɗa a cikin gari.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe Lahadi da zaran kun tarbe mu za ku ji Bizu Bubakar ɗauke da wani sabon shirin.